Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna. Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka aka shirya su cikin wani Swiss lace maroon, masha Allah. Su duka sun yi kyau kamar ka sace suka gudu. Ba a jima ba kuwa saƙon isowar jirgin ya iso su. Nan fa aka fara shiri, mutane da yawa don ganin ƙwaƙwaf suka ce sai sun je. Ciki kuwa har da ‘'yan uwan Ammi da Umma. Haka aka kai Husna gaban iyayenta don su yi mata nasiha. Nasiha sosai suka mata mai ratsa jiki wanda tun da suka fara take kukan zuci. Don duk yadda zuciyarta ke tafasa, ta hana wa kanta yin kuka saboda kalaman mahaifiyarta. Ta ƙudurta a zuciyarta ba za ta sake zub da hawaye a kan wannan auren ba. Za ta yi wa iyayenta biyayya sannan za ta yi wa mijinta biyayya tunda ƙaddararta ce a haka. Ta yi hakan shi ya fi alkhairi a gare ta. Lokacin da aka zo tafiya da ita sai da ta yi da gaske don ganin ba ta karya alƙawarin da ta yi wa kanta ba. Sai dai ta riƙe Husna da Husaina. Sai dai ta riƙe Husna da Husaina sosai wanda da ƙyar aka ƙwace su a hannunta. Sannan suka shiga motoci suka ɗauki hanyar filin jirgi. Mama Hafsi sam bata ji daɗin yanayin da ta ga Husna a ciki ba. Bata ji daɗin rashin yin kukanta ba, don ta fahimci irin yadda zuciyarta ke tafasa. Ta san ta yi hakan ne kawai saboda furucin da ta yi musu. Ita kam har ga Allah ba irin wannan kukan take nufi ba. Amma za ta taya 'yar tata da addu'ar samun nasara a rayuwarta. Husna ma kamar za ta yi hauka rabuwa da 'yar uwarta, amma sam ita ma ta hana kanta hawaye, bare kuma kuka. Husaina da ita aka tafi don ɗebewa Husna kewa saboda ganin halin da 'yan uwan nata suke ciki ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba. Ƙarfe 8 suka tafi dinner, masha Allah komai ya tafi yadda ake so. Amare da angwaye sun sha kyau har sun gaji, sai dai Husna sam ba ta da walwala. Tana jin wata irin kewa na ratsa ko'ina a jikinta saboda rashin Husna da Husaina a wajen. Ango Mu'azzam kuwa yana maƙale da ita kamar cingom. Sam ya hana ta sakewa gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ta ruɗa shi, tabbas a yau baya jin zai saurara mata. Dole ne ya nuna mata irin ɗimbin ƙaunar da yake mata. Sai ƙarfe 10 aka tashi daga wajen dinner ɗin inda direct aka wuce da su gida. Sabon shiri aka sake musu cikin atamfa sufa wadda ta ƙara fito da amaren, aka shirya su tsaf. Aka nufi sashin Abi da su inda yake tare da Abba. Su ma nasiha sosai suka musu kamar yadda suka ma Husna kafin su raka su har wajen da aka ajiye motocin ɗaukar amarya. Haka suna ji suna gani aka nufi gidan mazajensu da su. Yasmin da Nasma sai darzar kuka suke yi na rabuwa da gida. Yayin da Husna idonta yake a soye sai dai sun kaɗa sun yi jazir kamar gauta. A haka aka fara kai Yasmin sannan aka kai Nasma kafin a wuce da Husna gidanta. Al'amarin ango Aliyu kuwa sam bai je dinner ɗin ba, saboda Gimbiyar ta shirya musu tasu dinner daban. Bai damu ba sam, don duk abin da Laila ta ce to ya zauna. A haka suka gudanar da tasu dinner ɗin a wani tsadadden hotel, inda sai wajen 11 PM suka bar hotel ɗin. Direct gidansu suka nufa inda ita ma aka sake mata shiri ta ci uban make-up kamar wata aljana. Haka 'yan uwan mom da dad ɗinta da ƙawayenta suka ɗunguma domin kai amarya ɗakinta. Sam ba su yi tunanin kai ta gidan su Aliyu ba, a cewar su ba sai an kai ta can ba. Haka suka kai ta gidanta tare da yi mata fatan alkhairi. Gida kam ya tsaru masha Allah, an kashe dukiya sosai a wajen, kamar ba su san zafin nema ba. Ba su jima ba suka tattara suka tafi saboda dare ya yi sosai. A lokacin Husna ta jima a gidanta. Lagos. Gaba ɗaya mom ta rasa inda za ta sa surukar tata sai faman nan nan take da ita, kamar za ta haɗiye ta. Ɗakinta ta yi mata masauki tana jin ƙaunarta kamar 'yar da ta haifa. Haka aka ba wa tawagar amarya sashi guda a gidan bayan an yi musu tarba ta musamman. Sannan aka cika su da kalolin abinci da na sha. Da yawansu Momsi ta burge su, sai murna suke taya Husna ganin yadda ta samu suruka mai ƙaunarta irin haka. Da misalin ƙarfe 10 jirgin su Habib ya sauka a cikin garin na Lagos. Da yake an san da zuwansu tuni an tura motocin da za su ɗauko shi. Ƙarfe 10:30 suka iso farfajiyar gidan. Direct part ɗin shi ya nufa shi da Jafar.
Suna shiga Jafar ya zube a kan gado yana sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Wash Allah, wallahi na gaji sosai." Direct wanka Habib ya shiga, bayan ya fito ne ya rama sallolin da ke kan shi. Sannan ya fito ya nufi sashin Mamsi. Da sallama ya shiga, tana zaune a kan sallaya. Amsa sallamar ta yi lokacin da ta yi arba da ɗan lelen nata. Zaro idanu ta ganin wata irin rama da ya yi. Me zan gani haka son? Kamar wanda ya kwanta asibiti? Dama shi yasa ka ce za ka bar ƙasar nan ka je ka sanya wa kanka damuwa? Kamo hannunta yana murmushi ya ce, "Haba Mamsi. Kya dai bari ko gaisawa mu yi ko kafin ki fara min faɗan." Ya faɗa cike da zolaya. Taɓe baki dai ta ce, "To faɗa min me zan yi kuma yanzu? Ka riga ka samu abin da kake so, ai sai ka kwantar da hankalinka ko?" Kallon rashin fahimta ya mata amma bai ce komai ba don bai gane inda maganar da ta dosa ba. Gaishe ta yi sosai ta amsa, sannan suka ɗan fara taɓa fira. "Momsi, wai me ya faru Dad ya min irin wannan kiran ne? Da farko na tsorata wallahi, amma daga yanayin yadda na ji muryar shi sai na ji na ɗan samu nutsuwa kaɗan. Sannan yanzu na zo na ga alamar kamar akwai baƙi a gidan saboda yanayin motocin da na gani a waje." Murmushi dai ta ce, "Ba abin da ya faru sai alkhairi, biki muke yi a gidan, shi yasa ka ga baƙi, shi yasa kai ma muka gayyato ka, ka taya mu murna." Cikin mamaki ya ce, "Biki kuma Mamsi?" Gyaɗa kai ta yi alamar tabbatarwa. Ya ce, "To bikin me ake yi ne haka da har za a taso ni ina wata uwa duniya, bayan kuma ba a tashi gaya min ba sai da aka soma bikin, ko kuma aka ma ƙare ma gabaki ɗaya?" Dariya Mamsi ta yi, ta ce, "Bikinka ake yi shi yasa aka taso ka, tunda ba a biki babu ango, duk da dai haka nan aka ɗaura auren babu angon ga." Miƙewar da ya yi a razane ne ya sa ta tsayawa da magana. Cikin wata irin kiɗima ya buɗe bakin shi da ƙyar ya ce, "What? Aure Momsi? Ni aka yi wa aure? Wace mai tsautsayin ce ta yarda ta aure ni? To wallahi ka ga dakata." Ta yi saurin katse shi gani yadda lokaci ɗaya ya fara fita daga hayyacin shi. Ta ce, "Ka ga, zauna mu yi magana." Kasa zama ya sai da ta kamo hannun shi da yake wani irin rawa ta zauna da shi. Da farko na yi niyyar in zolaye shi, amma gani yadda ya firgice lokaci ɗaya ya sa ta warware mishi duk abin da ya faru game da auren shi da Husna. Ta ƙarashe maganar da cewa, "Yanzu haka matarka tana cikin gidan nan." Wani irin ihu ya kafin ya furta "Alhamdulillah." Sannan ya zube a ƙasa ya dubi gabas ya yi sujjada tare da nuna ma Allah godiyar shi. Yana tasowa wajen Momsi ya yi a guje ya rungume ta. Ya ma kasa magana sai washe baki yake kamar wani sauna. Momsi kuwa sai dariya take mishi yayin da take ƙara godiya ga Allah da bawa tilan ɗanta abin da yake so, da bata san yadda zai zama ba akan soyayya. "Momsi, yanzu ina Husna take?" "Tana can ɓangaren da aka ware maka." Tashi ya a hanzarce zai bar ɗakin, da sauri Momsi ta riƙo rigar shi. Juyowa ya zai yi magana ya ga ta haɗe fuska sosai ba alamar wasa. Ta ce, "Ina za ka je?" Ɗan cewa ya yana sosa kanshi ya ce, "Am zan je in mata ya gajiya ne." Kamar Momsi ta fashe da dariya ganin yadda ya yi magana, amma sai ta share ta ce, "Ba sai ka je ba, zuwa yanzu na san ta yi bacci. Ka jira sai da safe." Ji ya kamar ya fasa ihu amma ba hali, gashi Momsi ta yi kicin kicin alamar ba wasa. Dole haka nan ba don ya so ba ya ce, "To shi kenan Momsi, sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Lokacin da ya fito daga sashin, tsaye yana kallon part ɗin shi kamar zai ga Husna a wajen. Ya jima yana kallon part ɗin yana murmushi tare da ayyana abubuwa da dama a ran shi. Da ƙyar ya juya ya nufi part ɗin da yake. Kwance ya samu Jafar ya yi nisa cikin baccin gajiyar da yake yi. Da gudu ya je ya faɗa saman gadon tare da kai ma Jafar dundu a baya. A firgice ya farka, ganin Habib ne ya sa ya yi tsaki zai yi magana Habib ya rufe mashi baki ya ce, "Ka ga, ba lokacin ƙorafi ba ne, lokacin farin ciki ne." Nan ya kwashe komai ya sanar da shi, ai kuwa shi ma ya yi murna sosai da taya abokin shi farin ciki. Gabaki ɗaya wannan daren Habib bai rintsa ba. Ya raya daren ne yana nafilfili don nuna godiyar shi ga Ubangijin talikai. Hayaniya ce take tashi a wajen sosai, abokanan angwaye ne cike a harabar wajen, suna jiran fitowar angwayen don yi musu rakiya, kamar yadda al'ada ta tanada. Haka suka fito bayan Abba da Abi sun yi musu nasiha sosai akan zamantakewar aure da yadda mace take da haƙƙi akan mijinta da sauransu.
Ihu samarin kawai kake ji lokacin da angwayen suka fito a shirye tsaf cikin wata ɗanyar shadda gizna. Fara tas sai ƙyalli take yi, bakunansu kuwa kamar gonar auduga. Tsabar farin cikin da suke ciki yayin da Aliyu ke ta fama da bugawar zuciya wanda ya rasa dalilin hakan. Haka dai suka ɗauki hanya. Yaya Mu'azzam aka kai sannan aka kai Yaya Aliyu, ba su wani jima ba kowa ya kama gabansa. Kasancewar dare ya yi sosai. Tana zaune a kan gado tana lulluɓe da babban mayafi. Banda sihirtaccen ƙamshi ba abin da ke fita a jikinta. Tsaye a bakin ƙofa yana ƙare mata kallo tare da sakin murmushi da shi kanshi bai san yana yin shi ba. Ganin abin yake kamar wata almara. Wai yau Husna ce a gidan shi a ɗakin shi a matsayin matar shi ta sunna. Lallai babu abin godiya sai Allah da ya nufe shi da cikar burin shi. A hankali ya taka ya je inda take zama ya yi sannan ya sa hannu ya yaye mata gyalen da yake kanta. Subhanallahi. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai da ya ƙera wannan kyakkyawar furen kuma ya mallaka min ita a matsayin matata mafi daraja. A hankali ta ɗago idanunta masu tsananin haske ta zuba mashi su. Cikin mamaki yake kallonta don ya ɗauka zai iske ta tana kuka sosai. Sai ga shi sam ko alamar hawaye ma babu a idonta. Umartar ta yi da ta tashi ta ɗauro alwala su yi sallah don nuna godiyarsu ga Allah. Nan ma ba musu ta tashi ta nufi bayin. Mamaki ne ya ƙara cika shi yayin da ya bi bayanta da wani irin kallo. Yana haɗiyar yawu ganin yadda jikinta ke wani irin girgiza. Komai nata yana kaɗawa. Tana shigewa bayin ya buga wani irin tsalle ya faɗa a kan gadon tare da faɗin yes. Ɗakin shi ya koma cike da zumuɗi ya yi wanka tare da alwala sannan ya fito ya koma ɗakinta. Zaune ya tadda ta har ta saka hijab. Sallah ya ja su bayan sun ƙare ya jima yana musu addu'a sannan ya mata ‘yan tambayoyi. Naman da ya zo da shi ya bata, nan ma ta ci abinta sosai. Shi dai yana ta mamakin canjin da aka samu daga Husna. Shi ma ya ci sosai sannan suka kwanta. A hankali ya ƙarasa inda take ya rungume ta ta baya yana saukar da ajiyar zuciya. Ganin nan ma lafiya ƙalau bata hana shi ba, ai kuwa take ya fara sauya salo. Asuba ta gari amarya Husna. Aliyu kuwa abokan shi na tafiya amarya Laila ta yi jifa da mayafinta. Ta kalle shi ta ce, ina abin da ka zo min da shi, wallahi yunwa nake ji. Saroro yayi yana kallon ta jin abin bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Bai ce komai ba ya juyo falo ya ɗauko mata komai. Ai kuwa nan ta buɗe ciki ta kwashi gara ta ci naman sosai sannan ta sha madara. Shi dai duk yana zaune yana kallon ta. Kai ba za ka ci ba ne ba? A'a, ci kawai ba na jin yunwa. Ok. Tashi dai ta je bayi ta wanke bakinta ta fito kallon ta ya ce je ki ɗauro alwala ki zo mu yi sallah. Ya mutsa fuska ta yi, wallahi na gaji tiya ka bari da safe za mu yi. Bai ji daɗi ba sam amma ba zai iya yi mata musu ba. Haka ya je ɗakin shi ya yi wanka. Bayan ya fito ya shirya ya haye gadon shi ya kwanciyar shi. Haka kawai baya jin zai iya komawa ɗakin Laila. Ga wata irin damuwa da yake ji can ƙasan ransa, amma ya rasa ko ta mece ce. Har ya fara bacci ya ji ana lalubar shi, babu shiri ya zabura ya buɗe idon shi. Laila ce kwance a jikin shi tana sanye da wata arniyar rigar bacci, wadda ba ta rufe komai na jikinta ba, jikin shi ne ya fara rawa. Ganin za a yi mishi fyaɗe. Ai kuwa nan Laila ta shiga wasa da ko'ina na jikin shi tun bai damu ba har ta kunna shi ya fara mayar mata da martani. A taƙaice a wannan daren Laila ba ta bari Aliyu ya rintsa ba sam da jarabarta. Daga ya fara bacci za ta dawo tana lalubar shi tun yana mata kara yana biye mata. Har ta kai ya fara jin kamar ya fasa ihu. Ga tsabar baƙin cikin yadda ya same ta, yana jin kamar zai mutu sai dai sam ya kasa taka mata birki. Ai kuwa kafin safe Aliyu ya fita hayyacin shi ya yi wani zuru-zuru da shi. Ganin yadda ya wahala ne ya sa ta ƙyale shi har zuwa gobe kuma. Yayin da gefe ɗaya na zuciyarta ke cike da farin cikin ta samu Aliyu a yadda take so. Shi kam tun da ya samu aka yi kiran asuba ya samu ya tsere, bai koma gidan ba. Bayan ya dawo ɗakin mai gadi ya shige, ya ringa ramuwar barci kamar ba gobe. Kamar ba gobe. Mai gadi kuwa sai mamaki yake yi da al'ajabi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin.